Muna karkara muna zaune da iyayenmu komi. Daga baya an samu 'yan banga wanda suke biyowa, su yo taro za su taho su zo gidajenmu su ƙone mana gidaje gaba ɗaya. Wasu iske mata da yara kashewa suke yi. To shi yasa mu ma muka ɗauki mataki, muka ce to tun da Allah yake son mu, amma ba gwamnati ba, gwamnati ba ta son mu. Tun da gwamnati ba ta taimakon mu da komi ba shi, sai dai Allah. Duk abin da aka yi mana sai dai mu bar da Allah kawai. Allah shi yake mana komi. Shi yasa muka tashi mu ma muka sai makamai muna yaƙan Hausa, muna kora dukiyarsu muna shi. Tunda ma mu ma mutane ne, ba wani ƙasa muke daban ba, nan muke. Shi yasa muke wannan laifin kuma. Amma in an ce an bari, to mu ma za mu bari da yardan Allah. Za mu bari. Amma in an ce ba a bari ba, to mu muna da niyya ba za mu bari ba. Insha Allah. Mutane kuma wanda suke ƙasan nan, wanda suke Sabuwa, Ɗandume, duk wanda muke riƙewa za mu iya sake su. Amma muna da ƴan uwan da aka kama, ina da wani ƙanin da aka kama ma nan Mashika, ba zan taɓa mancewa ba, ƙanina ne. Nan zai je gida aka kama, ƴan banga suka kama shi, suka kai mai kaf wannan na Mashika. Kuma yaron nan tun da lokacin da wannan Tinubu ya hau mulki aka kama shi, har yanzu ban gan shi ba. Shi yasa ka ji abu yana ta muna ɗaukan jama'a, ba mu samu yadda muke so ba. Da za mu samu yadda muke so, ai da manyan za mu dunga ɗauka. Ba mu samu yadda muke so. Shi yasa
A saurara, a saurara.
Shi yasa muka ɗauki makamai mu ma mu kare kanmu. Tunda gwamnati ba ta kare mu ba, mu ma mu kare kanmu. Nan gabas, nan cikin karkaran nan, ba wanda bai sani ba, akwai gidajen Fulani sosai. Amma yanzu ai ba su. Ko? Ba su. Duk wanda ka gani nan, mu ba wani ƙasa muka hito ba, wanda aka haifa nan ne. Wanda aka kora mana iyaye, aka ƙone gidajen iyaye muka suka tahi, wasu aka kashe rabi. To mu muka koma daji muna kashe ku. Muna rama ma iyayenmu yanda kuke mana. Kuma in ba ku bari ba, ba mu bari. Ba mu bari kwata-kwata. Sai dai in kwana ya ƙare, mutum ya rasu, wani ya taho. Haka rayuwa take. Amma ba za mu bari ba. Amma in kun ce ku gwamnati ta ce ta bari kama mana mutane kuma ta bari zaluntar mu, kuma in Allah ya yarda za mu bari abin da muke yi. Kuma wannan abun ba daɗi yake mana ba. Ba mu zuwa ko'ina, ba mu zuwa gari. Muna iyaka mu daji ne kawai. Komi ba mu yi, ko asibiti ba mu zuwa, ko makaranta ba mu yi. Makarantar mu AK ne. Saboda in mun haihi yaro yanzu ba abin da za mu koya mai ya riƙa bindiga. Saboda ya taimake mu. Tunda ba karatu me za ka yi? Ba ka riƙe bindiga ba. To shine, amma in gwamnati ta yadda, mun yadda, mun ɗauki alƙawali, mun fi ku ɗaukan alƙawali na gaske. Nan garuruwan nan na ƙauye-ƙauye, akwai garin da ko ai zaman lahiya ba a zuwa garin su. Akwai su. Nan Lungun Sabuwan nan, mutanen Hausawa na Lungun Sabuwa ba ƙaramin ƴan iska ba ne. Ba su san wuya ba. Shi yasa na tashi na masu wannan illan. Ba wani abu ba ne, don ina jin haushin su. Sun taɓa kashe ma wani yaro ƙanena nan wajen abu na wani garin da ake ce ma Labi. To amma da ba a yi zama ba, ina da niyan sai na je ma Labi, sai sun gani ido da ido. Amma tun da a yi zaman lahiya, an zo za a je, za a zanna lahiya, to wannan abun an bashi. Duk dai kun yadda ku riƙe mu amana, to kuma mun bashi. Saboda akwai mutanenmu da dama, akwai kawuna wanda aka kama a
A saurara, a saurara jama'a, a saurara.
Kuma shi ma ya tafi har abada ba mu ƙara ganin shi ba, daga asibiti shiru. Ka gani, bakin titi ma ba za ka zo ba, iyakanka daji. Yanzu misali, zan tafi nan in Zazuga, zan tafi. Zan bi ta nan cikin Dugu, kurba Dugu ya man laifi, zan cika Dugu wuce in je can inda garin da ya man laifi, can zan je.
Amma ku ƴan banga da kuka taho kuka ga gidajenmu, kowane gida kuka faɗa aiki za ku yi. Kaga mun fi ku ilimi ko da ba mu yi karatu. Ko? To shi yasa in kuka ce ku yadda Hausawa, duk inda Bahillacin mu ya ratsa, ko ba gaskiya ba? To amma duk wanda yake son zaman lahiya, mu ma muna son shi. Duk wanda ya kira ka zo mu zauna yana so ku sulhunta, to kar ka ƙi shi. Duk abun da aka yi baya, sai a yi haƙuri. Kuma abun da za mu yi yanzu kuma mu bari. Ya ka mu tsaya inda muka saba. Ko mun fito kada yi mana komai. Ko jami'an tsaro mutum zai haye titi yana da makamai. To don Allah jami'an nan ko sun ga mutum, kar su sake su sa mutum komai. Mu amana ne, ba za mu yi ma jami'i komai ko ƴan banga. Ba mu mai komai in ba kai ka takule mu ka ce ta ba ruwan mu da kai. Duk inda za mu shiga lahiya lau. Ko ina ka gan mu nan dai da abun nan makami, in Allah ya yarda, in dai aka zauna lafiya, Qur'ani Ubangiji ba abun da za mu yi. Ba mu shiga mu lalata mana mutum wata daban. Amma duk garin da ya ƙi, to kada ya yi, do Allah ya tsaya ya yi toge-toge, ya gaya mana shi bai yi haƙuri ba, akwai ƙorafin shi. Sai gwamnati ta ware shi ta ba mu shi. Sai mu yi da shi. Sai mu yi da shi.
A saurara, a saurara, a saurara.
Yanzu abin da muke so shi.
A saurara da Allah, a saurara.
Gwamnati dai ba ta yi mana komi tsakanina da Allah. Ni dai tunda na taso gwamnati ba ta taɓa man wani abu ba. Tunda na taso, tun wayona ba gwamnati ba taɓa taimaka man da wani abu ba. Duk abun da kaga Allah ya bani daga Allah ne, duk abun da ka ganni da shi daga Allah ne. Kuma mu abun da za ku karanta shine ba mu da maƙera a daji fa. Ku Hausa kuke saida mana kuma mu zo mu dunga kashe ku. Kuma yanzu in kuka duba ba ku son gyaran nan, ku muke ɗaukowa, kawo mana miliyan kuɗi, mu ɗauki kuɗin nan mu sai bindigo a hannun Hausa, mu koma a ɗan uwansu. Kuma ba mu kaɗai muke wannan ta'addanci ba, har da ƴan uwanku Hausa. Kuna da yawa. Yanzu za ka yi misali wani gari za ka yi nazari ka gani wani Bahillace bai san gidanka ba. Ya je ya ɗauko ka. Wani bai nan cikin Ɗandume dai misali yanzu ai ba wanda ya san can. Nan ko cikin Dubu wani bai san gidan wani ba. Sai ka ji an yi kwana an ɗauki ƙato an tafi da shi. To wannan an kawo jami'an tsaro nan ba nan kwanakin baya ai wata zama nan. Ana an zaman nan aka zo aka buge wani ɗaya. Aka kashe mana yaro cikin gari. To kaga wannan ba za mu yarda da wannan ba. In an san wannan zaman ake yi, to don Allah, don Allah, a bar mu a dajin mu yanda muka saba. Yanda Allah ya bar mu, to a bar mu a haka. Kada takura mana, kada mu takura ma al'umman. Amma in muka haɗa kai muka zauna lafiya, komi abin da ka gani wucewa zai yi, ba abin da ya zo ya tsaya. To shine bayani na abin da nake yi ma Hausawa gargaɗi, in sun ji to mun yarda da gyara, in ba su yarda ba, ni nan kaina ban yarda ba. In ba son gyara to ni ban yarda da gyara ba.
Mun yarda da gyara insha Allah.
Yauwa, ban yi komi ba. Muna da ƙanne, muna da abokai, duk suna nan wurin. Ko ban yi ba, akwai masu yi. Ko ban tashi ba, akwai masu yi sosai. To in Allah ya kawo mana sauƙi, ba wanda ke da dubara yi wani abu. In Allah ya kawo sauƙi, to duk dubaran mutum dole ya zo abun ya yi sauƙi. To abun da nake so ma gwamnati gaskiya ta tausaya mana, ta bar zaluntan mu. Ta bar ƙone mana gidaje, mu gidajen da aka ƙone yanzu ko an ce gwamnati ta biya ba ta iya biyan gidajen nan. Nan cikin nan ƙarƙashin Ɗandume, arewa da Ɗandume, muna da ƴan uwa nan, kudu da Ɗandume. Yanzu ba Bahillace nan, ko akwai shi?
Babu.
Akwai shi? Nan ɗan Gamji wancan ɗan dajin da akwai Fulani, yanzu akwai shi? Ku kaɗai kuke cin karen ku ba babbaka. Shi yasa muke jin haushi, abu yana ƙone man rai. Shi yasa muke tahi mu ɗauko mutum 60, mutum 20, kashe wanda za su kashe. Wannan na san abun da Allah zai bani, abun da kul na ce wuta zan je, ba wanda zai hana. Allah ya ce wuta zan je, ba wanda zai kuma sani a wuta. Da lokacin da Allah ya kira ni zai ce ya sani a wuta. Shine.
Amma in kuka ce kun bar wannan ta'addanci, mu ma mun bar shi. Duk ta'adda muke nan duka. Wallahi duk ta'adda muke. Ba wanda bai cin haram nan. Ba shi. Ana ce muna cin haram, ba wanda bai cin haram nan. Wallahi ba shi. Kun baka danne wannan haƙƙin wannan ba, ka danne haƙƙin wannan. To mu ba a ganin namu, ku ba ku ganin laihin ku, mu laihin mu ake gani. Kaga ana ganin laihin mutum guda fa, abun nan ba zai kare ba. Amma ana zuwa a fahimci juna, duk abun nan zai wuce. Da yardan Allah. Ba yardan mu ba ne, yardan Allah ne. In Allah ya tashi ya yi abun shi, ba yanda za ka yi. Mun gode, na gode ma al'umma. Wanda ya zo, Allah ya maida shi gidan shi lafiya. Wanda ya ƙi, to shi kenan.